Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Alhamdulillah, alal hakika yau mun shigo cikin wato weekend, wato ranakun da ba a yin trading a forex market entirely except cryptocurrency da mutane ke yin trading tare da su. So a forex trading yau kwanaki ne da mutane ba sa yin trading, zai zama da cewa only cryptocurrency ne yau mutum zai yi trading ɗinsu. So makasudin yin wannan bidiyon shine kwana biyu za ku ga cewa gold tun daga ya ya touching ɗin wannan zone ɗin, kun ga waɗannan su muke kira da wato double bottoms. Wannan wajen shine abin da ake kira da double bottoms. So tun da ya zo ya touching ɗinsu, I think tun da ya zo ya touching nasu, wato tun lokacin da ya touching ɗinsu abu ya ringa tafiya ya sama up to ina tunanin, ina expecting zai dawo 1806, wanda at that level of 1806 a nan muke expecting perhaps, ko kuma mu ce maybe ya iya touching ɗin another zone, kun gane, which is this zone. It could be ya touching irin waɗannan zone ɗin ƙananu, wato ko irin wannan ko wannan zone ɗin. Sorry, bari na abin nan ɗin shi, bari na ɗauko wannan. Mana expecting idan ya touching ɗin shi zai iya dawo ƙasa a irin nan wajajen. Wato bari ku ga wannan wajen inda level ɗin da yake kai a halin yanzu is a strong key level, wanda already wato da gold ya zo wannan wajen ya yi retracement inda ya ɗanyi ƙasa, inda wasu they will expect gold ko zai keeping wannan, zai yi buy ne ko wannan. So alal hakika abin da ya janyo gold yake ta wato wannan ɗagawa shine abu na farko abin da za mu fara sani shine duk wanda yake bibiyan forex trading ko kuma yake bibiyan crypto ma gabaki ɗaya zai ga cewa dollar ɗin karan kanta DXY wato ba ta da ƙarfi yanzu, tana faɗuwa, meaning tana yin selling, tana yin selling. To kuma a duk inda price na gold yake ya fi ƙarfin dollar, so ba zai zama na cewa the dollar is keep falling, tana ci gaba da yin ƙasa ba, sannan shi ma gold at the same time yana ci gaba da yin ƙasa, unless sai dai in ya zama na cewa wato wani news ne zai fita dangane da wato market wacce take nuni da cewa gold ɗin nan is going to go more down. Kun gane abin da nake nufi? So a dai a irin wannan lokacin ne kawai zai zama na cewa wato gold zai yi sell na wato wannan ɓangaren nan. Amma in ya zama na cewa a kodayaushe dollar za ta ringa faɗuwa, to shi fa gold za ku ga cewa yana ɗagawa ne zuwa sama. So yaushe dalar nan ta fara kuma me makasudin fara wato wannan kasa da ta fara yi shine ga duk waɗanda suke cikakkun traders suna bibiyan dukkanin waɗannan wato strategy na wato yadda ake yin trading. Idan ba ku manta ba, na yi muku bayani a baya inda na yi muku bayani akan cewa lalle domin ka zama cikakken trader sai kana following ɗin dukkan waɗannan abubuwa, ya zama da cewa ka san me yake wakana a market, sannan kuma ka san menene za ka ringa taking decision ɗin shi akan market. Za ka iya ɗaukan wato abin da muke nufi da taking decision, ka san entry na, ka san exit point naka. Yawancin mu as a traders ba mu san menene entry nan ba, ba mu san menene exit point ɗin mu ba. So idan ya zama na cewa kana so ka zama cikakken trader, ya kamata farko za ka samu good mentorship, wanda in an sha Allah wato already mun riga mun buɗe VIP ɗinmu, wanda very soon za mu ringa gabatar da Zoom class, wanda za mu sanya lokaci da za mu fara waɗannan abubuwa ga waɗanda suka yi full payment nasu na so suke su koya yadda ake trading. Alal hakika ina da strategies da dama waɗanda they are very important. Idan kuna so ya zama da cewa kun iya trading, sai kun yi follow waɗannan strategies mu, wanda da yardar Allah idan kuka bi su za ku zama cikakkun trader waɗanda suke na zo a lissafa a cikin su waɗanda suke samun kuɗi nan ganar trading. Abu na farko da zan fara yi muku magana dangane da trading kenan shine kada ku sanya tsoro a duk lokacin da za ku fara yin trading.
Na wato forex trading. So right now ana kiran sallah. Let me pause this video. Bari a gama kiran sallah, then I will continue daga inda muka tsaya insha Allah. So now let me pause this video. Abinda muke magana, to an idar da sallah. So now shine za mu bi wato ka'ida, mu jira mu ga me zai faru na wato wannan trade din a ranar Monday. Idan kasuwa ta bude, za mu ga ina ne direction din wannan market din. So abinda muke expecting, abu na da nake nuna muku shine maybe za ta iya ta ɗanyi ƙasa kaɗan a nan, sannan ta shoot up zuwa nan wajajen. So another candle has to, ya kamata ya closing. In kuma bai closing ba, ya zama na baya sun yi ƙarfi, to zai touching din nan wajajen when we expect another momentum ko mu samu breakout. Idan muka samu wannan breakout din, zan ba da signal ga VIP dina, wato waɗanda suke da signals mu. Shine the next abin da muke ƙoƙari wato ya zo mana shine wato nan wajajen, sorry, shine ainihin wato nan wajajen. So wajen nan kuma ya kai 1903. So in kuma ba zai, muna so mu kasa kasa da target ɗinmu, shine zai dawo nan 1866. So lalle ku sani cewa gold ya yi sama sosai da sosai. A dalili shine wannan dala ta faɗi. In za ku duba, hatta naira ɗin tana ƙoƙari ta appreciating against dollar. So waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata ku sani, da ya kamata in faɗa muku. Sannan kuma ga waɗanda suke ta magana dangane da wato VIP ɗina, yanzu muna da WhatsApp group, inda a WhatsApp group ɗin nan ina mai tabbatar muku da cewa waɗanda muke amfani da su, wato muke bayani akan wannan ɗinsu, mun riga mun sa musu a me zan ce muku, mun riga mun buɗe wato VIP ɗinmu inda muke gabatar da duk waɗannan abubuwa wato na trading ɗin nan. So a WhatsApp group ɗin mun yi providing phone number ɗinmu, wanda phone number ɗin insha Allah yanzu I'm no longer have access to the phone number. Da admin ɗina za ku ringa bayani. Duk wanda yake ƙoƙari ya shiga signal group ɗina, ya yi mai magana, sai ya yi adding ɗin shi, ya yi making payment, ya yi adding ɗin shi, wanda a currently muna ansan 15,000 naira ne insha Allah, ko ya ka zo da kuɗinka. So I think yana da technical network connection error ana. Bari na ɗan yi refreshing ɗin wannan abin nan nawa domin network ɗin ya dawo a ci gaba da bayani. So now bari mu bar shi zuwa lokacin da nake abin nan ɗin shi. Bari na ƙara refreshing ɗin wajen nan. So now tun daga ranar Monday ne, ranar Monday ya fara daga, kun ga gashi nan, profit started. Na ba da signals waɗannan signals ɗin, alhamdulillahi, ga sunan kamar haka. Mun fara badawa a ranar, I think Tuesday ne, ranar Tuesday, ok, ranar Monday ma da na ba da signals, wanda alhamdulillahi duk gabaki ɗaya a kwanakin nan mun samu profit. Kuma abinda kawai mana ƙasa a gwiwa shine ranar Friday ɗin nan, wanda GBP CHF ta mana minus 50 pips, sannan kuma GBP JPY ma ta mana minus 40 pips, which is total of 80 90 pips. To alhamdulillah, sai na bada wani signal na wato XAU, shine wannan gold din wanda kuke gani around this place. Na bada signal din, na ce mutane su buy din su, na ce I want to use big lot size for this trade, guys. So abin da ya sa ne wannan magana shine yawanci mun yi loss almost 90 pips. So now at that very day ina ƙoƙarin cewa in ga cewa na bada setup din da za mu samu mai recover din loss din da muka samu, ya zama na cewa har ma mun samu profit. Sai na ce musu zan bada signal din wanda zai iya bamu kamar 80 to 90 pips din. So now sai na bada wannan signal, ce buy XAU now, shine sa TV 76 stop loss 1754. So Allah cikin ce insha Allah this signal will not fail. Shine ce alhamdulillah, take your profit now guys, 80 pips at last. Kuma hedeje take profit hit 50 pips. Congratulations everyone. So abin da ya faru shine wato a lokacin da na ba da wannan signal din, sai ya zama na cewa market tana against namu. Sai ya zama na cewa to da zan shiga gold din, sai ya zama na cewa na ƙara lot size ina da yawa, wanda idan waɗannan ina shiga musu da 0.1 ne, sai ya zama na cewa na sa 0.3, saboda ina so in samu target ina na wannan ranar, na wato in samu abin da nake bukata. In kuma ban samu ba, zan yi accept loss, in yadda da loss da na samu, In closing din market, in bari sai ranar Monday I will find, sannan in yi finding another entry na market, sannan in shiga domin in nemo riba a wato kasuwa. So Allah cikin ikon ranar Monday din ne kawai muka faɗi, wanda kuma a ƙarshe gold ya zo ya maida mana wato profit da muka faɗi. Duk waɗanda suke bibiye da ni, waɗanda suke bin strategy na trading ina, na san cewa a halin yanzu riga sun samu kuɗin da already sun ninka wannan faɗuwar da suka yi na guda biyu. So abin da nake so in ƙara fahimtar da ku shine trading is all about risks. Sai kun ringa yin risks ɗinku, sannan kuma ya zama da cewa ka mai da shi sana'a. Yawancin mu jama'a ba ma mai da trading ya zama sana'a a gare mu. Idan ya zama da cewa kana neman kuɗi, ka gane $2, $5 kuɗi ne a yanzu a Najeriya. Kuma aikin da zaka je kai a baka $2, $5, sai ka mai da hankali akan shi, ko da a ce physical business ne. So idan haka kuma idan ka dawo kan trading, wannan ma ya ma baka dama ta cewa za ka yi ibada na farko kenan, sannan kuma kana da lokacinka, sannan kuma ba za a matsa ma ba, kana cikin inuwa ne, ba cikin rana kake ba, za ka yi trading ɗinka. Abin da ake bukata shine ka samu natsuwa, sannan kuma ka mai da shi sana'a, sannan kuma ka dinga kallon kasuwa. Na faɗa muku cewa muna fara yin trading ɗinmu ne a around daga karfe 7 na safe zuwa karfe 4 last mun tashi daga trading ɗinmu. A lokacin mun riga mun yi deciding, mun samu abin da za mu samu. 4 dai zuwa karfe 4:30 zuwa 5, insha Allah mun riga mun tashi. Sai dai zama da cewa muna holding wani entry ne wanda ba mu kwana dai da trade. Yawancin trade ɗin mu ba mu kwana da shi. So in ko ya mun kwana trade, to yana cikin ma profit ne, ban yi moving din shi to the entry point, muna jira maybe washe gari zai je mana cikin profit ɗinmu. So haka muke yin trading ɗinmu, haka muke gabatar da VIP ɗinmu, haka muke tafiya da al'amuranmu. Muna so mu ga cewa insha Allah ko da mutum ya zo da $100 ne, he will be making money with our signals insha Allah. Sannan kuma ya zama da cewa ka zo da $50 ne, muna da strategy da za ka yi amfani da shi wanda $50 ɗin nan za ka je mu nuna ma wasu abubuwa da za ka yi tare da ita waɗanda za su ba kuɗaɗe sosai da sosai, wanda zai sa kai ma ka zama na cikakken trader wanda yake trading da manya-manyan kuɗaɗe. So wannan wasu abubuwa ne waɗanda suka shafi abubuwan mu na VIP ga signals group, wanda signals ɗin mun fara daga at least 3 to 5 subscriber. Now currently muna da 18 subscribers, kuma yawanci mutane da appreciating, suna nuna da cewa suna samun kuɗi, ga waɗanda ba sa bacci kenan, waɗanda su koda suna following ɗinmu, suna bin abubuwan da muke bi, suna bin signals ɗinmu daki-daki a kan tsari. So insha Allah ba za mu yi ƙasa gwiwa ba. Kamar yadda na samu na yi hire wani admin wanda yake da wato support na WhatsApp number dina, na riga na bashi a dina. So once kana neman kai samun bayani dangane da ni, kai contacting din wannan admin din, insha Allah zai baka bayani dangane da yanda za ka yi wato waɗannan abubuwa. So ba dama number ɗina biyu ne, so ɗayan nake ci gaba da, saboda yanzu ina so ya zama da cewa I'm fully time trader, ya zama da cewa ina analysis, ina turo signal. Abinda nake da access da shi shine wannan group ɗin kawai. Ina da access da wannan group ɗin domin in rinka baku signals akan wato wannan abin da yake faruwa a dangane da market situation, abin da zai faru, da kuma nuni da akwai da shi ina monitor trade ɗinmu, mu ɗauki profit ko in loss ne, mu san yadda zamu yi manage loss ɗin mu, manage risk management ɗinmu. So sannan kuma akwai bayani dalla dalla da zan yi a dangane da yadda za ku rika using signals, wanda already na riga na gabatar da shi a YouTube channel. Duk wanda yake bako ne da so ya amfani da signal ɗin, zai iya duba YouTube channel ɗin, mun yi bayani akan yadda mutane su amfani da wannan signal. So insha Allah anan zamu dakata da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, bye bye.